ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu girma, muna maku sallama, gaisuwar Musulunci, tare da murnan sake saduwarmu a Juma'a ta biyu bayan kulle masallatai da aka yi a sanadiyar wannan annoba ta coronavirus. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kora mana ita. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu daga maimaituwanta har duniya ta tashi. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ji kan musulman da suka rasu a ciki, ya sa sun yi shahada. Waɗanda suke da rashin lafiya a sanadiyyanta ko sanadiyyar wani abu irin ta, Allah maɗaukin sarki ya ba su lafiya. Waɗanda kuma Allah maɗaukin sarki ya ma kariya ba su kamu ba, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tsare mu, Allah ya kare mu. Bayan haka, 'yan uwa, kamar yadda akan ɗan ba da kanun labarai na khutba, insha Allah abin da khutba za ta tattauna a wannan Juma'ar shine abin da ake ce ma al'inabatu, al'inaba, ma'ana komawa ko kuma mayar da al'amurra zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Wannan ɗabi'a ko kuma khuluq, ɗabi'a ce babba daga cikin manya-manyan ɗabi'un bayin Allah na ƙwarai, tun daga annabawa har zuwa salihan bayi, tun farkon duniya har duniya ta tashi. Ɗabi'a ce da ake son kowane musulmi ya zama cewa ya sifatu da ita, kuma ɗabi'a ce wacce yake ta gagari duk wanda yake kafiri ko munafiki, ko kuma wanda imaninsa yake da rauni, ko kuma yake da shakku a cikin imaninsa. Me ake ce mai al'inaba? A taƙaice shine bawa ya ɗauki al'amuransa kacokan ya mayar da su ga Allah Tabaraka wa Ta'ala a cikin kowane yanayi, a cikin kowane hali. Idan kana cikin hali na jin daɗi da kwanciyar hankali, al'amuranka suna ga Allah maɗaukin sarki, ka tattara kanka da al'amuranka gaba ɗaya suna ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Idan kana cikin wani hali na damuwa, har yanzu ka mai da al'amarinka ga Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala. Shi ne kaɗai mai yayewa, shi ne mai kawo sauƙi, shi ne kuma mai bayar da lada ga duk wanda ya sifatu da irin wannan ɗabi'a. Shi ya sanya za ka ga cewa mutane a matafiya na Alƙur'ani, mutane sun kasu kashi biyu dangane da ita wannan ɗabi'a ta al'inaba. Za ka ga kashi na farko, waɗanda yake muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya tsare mu daga irinsu, za ka ga cewa su babu lokacin da suke komawa ga Allah maɗaukin sarki sai lokacin da suka shiga cikin fitina, sai lokacin da suka shiga cikin bala'i ko cikin jarabawa. Amma jarabawa nan tana yayewa, Allah na ɗauke ta, shikenan sun koma ga abin da suka saba yi na fitina, na barna. Yanzu ka ɗauka wannan jarabawa na corona, tun lokacin da take da zafi har kawowa yau, akwai waɗanda yake ba su yarda cewa laifuka ne da sabon Allah maɗaukin sarki ya kawo ta ba har yanzu. To balle yanzu ma ta fara yin sauƙi. Saboda haka idan an tashi neman hanya ta mafita, ba za ka taɓa jin cewa irin waɗannan mutanen sun ambaci a tuba, a kyautata ayyuka, a istighfari, a abin nan, a kyautata mu'amala tsakanin bayi da Ubangiji, tsakanin bayi da su ‘yan abin nan junansu. Kullum za ka ga cewa abu ɗaya kawai suke tarkizi a kansa, abin da ya shafi harka na dabaru na kare kai wanda ya shafi abin nan na lafiya. Ba mun ce ba daidai ba ne ba, kullum muna cewa waɗannan abubuwa daidai ne, a sanya takunkumi, a wanke hannu, a yi wane ne, a yi wane ne, duka waɗannan. Amma shi musulmi matakinsa a ire-iren waɗannan abubuwan ya wuce wannan matakin.
Zai ɗauki wannan matakin. Sa'an nan babban matakinsa shine ya zama cewa ya kyautata alaƙansa da Allah Tabaraka wa Ta'ala, ya zama munib, mai mayar da al'amura zuwa ga Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala. Zan iya tunawa akwai wasu 'yan uwa wanda yake an sanya auren ɗiyarsu cikin wannan halin corona ɗin nan. Kun san an yi aurarraki daban-daban a cikin falo, mutum biyar, mutum wane ne, a ɗaura aure. Sai suka ce su kam ba za su yadda a ɗaura auren ɗiyarsu a cikin wannan halin ba, sai corona ta wuce sannan su cashe. Kaga menene wannan musiban bata isa ta zama masu wa'azi ba, so suke sai ta wuce. Domin abin da ma ya hana su cashewa a nan, saboda an hana taruwa na mutane da irin waɗannan abin nan dabdala ɗin. To shi yasa Allah maɗaukin sarki yake sanar da mu, yake cewa wa idza massan nasa durrun da'aw rabbahum munibina ilai. Idan wata cuta ko wata annoba ta shafi mutane, sai su dunga kiran ubangijinsu tabaraka wa ta'ala munibina ilai, lokacin nan ne suke komawa zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma fa idza azaqahum minhu rahmatan idza fariqun minhum bi rabbihim yushrikun. Daga lokacin da Allah madaukin sarki ya yi wannan rahama ta zo, sai su koma me? Sai su koma kuma sai harka ta shirka. A wata ayan Allah madaukin sarki ya ce wa idza masal insana durrun da'a rabbahu muniban ilai. Idan wata cuta ko wata musiba ta shafi dan adam, shikenan sai ya dinga roƙon ubangijinsa tabaraka wa ta'ala muniban ilai, yana mai mai da al'amari gare shi. Sa'an nan kuma a ɓangare na biyu, idan Allah maɗaukin sarki ya kawo rahama, to shikenan sai maganan komawa akan abin da aka saba yi na barna, na sabon Allah, na wuce wuri, na zaluntar bayi da sauransu. To sanadiyar wannan huɗuba, dan kada musulmi ya zama cewa ya sifatu da irin waɗannan sifofin, domin sifa ce in ma dai ta kafirai ko kuma waɗanda yake ba su yi imani da Allah ba, ko waɗanda yake akwai munafunci a cikin zukatansu. Amma kuwa kai musulmi, koyaushe a cikin kowane hali kai munib ne, mai mai da al'amura ne zuwa ga Allah madaukakin sarki. Na okay. Kana jin Hausa? Okay. You want to embrace Islam? Okay, repeat after me. Ashhadu alla ilaha, alla ilaha illallahu wa ashhadu anna, wa ashhadu, wa ashhadu anna Muhammadan, Muhammadan Rasulullah. What you have just said is that you say you bear witness that no one is worthy of being worshipped except Allah alone, and Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam is the messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam. So if you accept this wholeheartedly in your heart, you have become a Muslim. So you are now a Muslim. Other conditions, inshallah, are going to be explained to you after the prayer because there is no more time now. What is your name?
Name is Yusuf.
Hmm? Yusuf. Your name is what? Yusuf. Okay, so you don't need to change name. Yusuf is one of the names of the prophets of Allah. So you remain Yusuf. May Allah the Most High bless you and strengthen you in Iman. Thank you. Now, sanadiyar irin wannan huduba shine jawo hankalin al'umma ga baki ɗaya, ya zama cewa koyaushe muna tare da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. A cikin yalwa muna tare da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, a cikin kunci muna tare da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, babu abin da zai raba mu da shi. Wannan ita ce siffar duk annabawan Allah maɗaukin sarki. Idan ka duba Alƙur'ani, za ka ga cewa Allah maɗaukin sarki ya siffata su da irin wannan siffa. Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, alal misali, a cikin Suratu Hud, Allah maɗaukin sarki ya ce inna Ibrahima la halimun awwahum munib. Lalle shi Ibrahim alaihi salatu wasalam halim, mai haƙuri ne, la halimun awwahun, mai yawan kuka ne, munib, mai yawan maida al'amuransa ne zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To wannan idan bawa ya kasance a kowane hali mai maida al'amura ne ga Allah, to Allah maɗaukin sarki baya barin shi a cikin fitina idan ya faɗa cikinta. Saboda me? Zai roƙi Allah maɗaukin sarki, ya Allah, Albarkan aiki na kaza da abu kaza da kaza da na kasance, ya Allah, ka yaye min abu kaza. Allah kuwa baya jin irin wannan kiran daga bawansa sa'an nan ya ƙyale shi. Amma daga lokacin da ya zama cewa sai lokacin da tsanani ya zo sa'an nan mutum zai koma ga Allah, ya mance da Allah maɗaukin sarki, saboda haka sai Allah ya ƙyale shi. Nasullaha fa nasiyahum, sun mance da Allah, Allah kuma shi ma sai ya manta, sai ya ƙyale su a cikin irin wannan hali da suke ciki. Saboda haka 'yan uwa, kada a ga cewa al'amura sun fara yin sauƙi, a yi saku-saku da abin da ya shafi istighfari, a yi saku-saku da abin da ya shafi tuba, a yi saku-saku da abin da ya shafi kyautata mu'amala tsakanin bayi. Wanda ya wannan ya shiga cikin wancan kashin na farko, wanda su sai lokacin da suka ji wahala ne sa'an nan ne suke maganan komawa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To bayan wannan sifa na annabawa, wanda yake kowane annabi haka yake, sa'an nan su ma musulmin ƙwarai Allah maɗaukin sarki ce masu: wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu, ku koma ku maida al'amuran ku zuwa ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kuma ku miƙa wuya zuwa gare shi. Irin wannan ayoyin suna nan da dama a cikin Alkur'ani mai girma. Saboda haka yan uwa, kullum kada mu sake mu rabu da Ubangiji tabaraka wa ta'ala a cikin yalwa, a cikin kunci. Saboda haka nan Allah kuma ba zai bar mu a cikin wahala ba. Daga ƙarshe, kamar yadda muka ambata satin da ya wuce, sa buɗe masallatai da aka yana tare da wasu sharuɗa waɗanda ke sharuɗan nan suna da nauyi. Wasu daga cikinsu, wasu daga cikin sharuɗan nan suna da buƙatan kuɗaɗe wanda yake masallatai ba su da shi. Saboda haka a sanadiyar haka, don girman Allah, muna neman taimakonku na abin nan na kuɗi domin tabbatar da cewa waɗannan wasu daga cikin sharuɗan nan waɗanda suke da buƙatan kuɗi an abin nan an cika su da ikon Allah. Allah maɗaukin sarki ya ba da ikon taimakawa. Allah saka da alkhairi irin haɗin kan da ake bayarwa akan waɗannan ƙa'idoji da dokoki da aka bayar, wanda yake wato fatanmu insha Allah nan da ɗan lokaci kaɗan komai zai tafi daidai. Ba magana sai an ce ma ka sa takunkumi ko an ɗauki ma'auninka ko an yi wane ne, babu shi in Allah da mu ci gaba da addu'a. Allah mai ji ne, mai karɓa ne. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.